Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Badakala kashi na 7. Cike da ƙaguwa ya ce, "Hajiya, ba komai fa, don Allah a bar maganar." Juya yayi da nufin koma ɗakin shi ya ce, "Ni zan shiga ciki." Da kallo kawai ta bishi har ya fita daga falon, don kowa ma ya nufi nashi ɗaki don huta gajiya. Lieutenant na shiga wanka ya sake sabon shiri ya fito. Kai tsaye wajen aje motoci ya nufa, wanda ke sankame da motoci kamar na siyarwa, don akwai motoci a wurin kusan guda 7. A hakan ma dan babu takanar, sannan Jamil ma moto ne da shi, haka su Hamna ma, duk da kuwa akwai halin da za su hau motar su ma. Katari aka yi, Zaituna na share wurin saboda 'ya'yan bishiyoyin da ke zuba suna yawon bata wurin. Duke take kusa da motar shi da tsintsiya tana shararta da kuzari kamar yadda ta saba, duk da ba motsin mutum ta ji ba, amma kamshin turaren shi ya sanar da ita yana tahowa. Tana ɗagowa, ashe ma har ya ƙaraso kusa da ita zai buɗe motar shi. Idon su ne suka haɗu, wanda hakan ya haifar mata da shiga wani yanayi na shauƙi. Shi kuma yana kallon ta kai tsaye yayi ƙasa da idon shi, wanda cikin akasi suka sauka akan kirjinta da ke famfam a gabanta kamar mai jaririn ciki. Gashi dai budurwa har budurwa, amma da ya ɓoye halittunta. Ya tsina fuska yayi saboda kallon tsab da ya mata. Hijabin ta kalar ruwan toka ne, amma tsabar dauɗa har yayi wani duhu. Kafafun nata fari kal da su kamar na mai ɗaukar kanwa, amma fa daga ciki baƙi ƙirin yake. Kallon fuskar ta ya sake yi, wacce ke fitar da zufa daga goshinta zuwa sama hanci. Gashi zufar har cikin kanta zufa yake, har tana gangarowa a fuskar. Da sauri ya ɗauke idon shi ya mayar kan mota, ya buɗe zai shiga. Cikin ladabi ta sunkuya ta ce, "Abban Amar, a dawo lafiya, Allah ya tsare." Fuskar shi ba ba fallasa ya amsa da "Allah ya sa." Tayar da motar yayi, tana kallon shi ta kasa ci gaba da aikinta har yayi baya baya ya saita motar daidai ƙofar fita. Mai gadi ne ya buɗe masa ya fita, duk tana kallo kafin ta ci gaba da shararta. A ce duk kallon nan da take masa yana hangenta ta madubin mota. Sai da ya fita yake tunanin wannan kallon duk na miye haka, ita bata san ba kowa ke son yawan kallo ba. Karamin tsaki yayi tare da sakin tunanin Zaituna. Wayar shi ya ɗauka da nufin kiran Ummin yan biyu saboda ta kira shi yana wanka, kuma ya san ta kira ne da ji sun iso lafiya. Yana dannawa lambar ta ta ido, sai kawai hoton Zaituna da kirjinta ya dawo mishi a ido. Muryar Ummi ce ta dawo da shi hayyacin shi, ya amsa mata sallamar da ta amsa da ta masa. Bayan fitar Zaituna, Kawu Mamu na zaune ƙofar gida da rediyon shi yana saurari. Wannan mutumin ya zo ya faka mota. Fito ya yi cikin wata arniyar shadda wacce ta sa Kawu Mamu sanin tabbas babban mai kuɗi ne. Gaisawa suka yi, ya ce mishi, "Baba, dama wurin ka na zo." Sai da ya nuna mashi, ya nuna kanshi, ya ce, "Wurina kuma Alhaji? Allah ya sa dai lafiya, ko ba wani laifin muka yi ba?" Murmushi yayi ya ce, "Babu laifin da ka aikata baba, alkhairi ne ke tafa da ni." Murmushi ya saki, ya mishi izini ya zauna kan tabarma kusa da shi. Ya miƙe ya ce, "Bara na kawo maka ruwa, Alhaji." Da sauri ya kalle shi da cewa, "A'a baba, ka bar shi, ai babu ishin ruwa a tare da ni." Zaune yayi suka sake gaisawa kafin ya ce, "Baba dai ni suna na Janu, kuma ni ɗan kasuwa ne, a garin nan nake da zama. Daren jiya ina kan hanya ta zuwa gida akan moto na, sai na haɗu da wata budurwa, sannan ba za ta tsaya ta saurare ni ba yasa ban tsayar da ita ba. Amma a hankali na dinga biyo bayan ta na ga ta shiga gidan nan." Ya faɗa yana nuna gidan da suke fuskanta. Ya ci gaba da cewa, "To a gaskiya yarinyar ta kwanta min, ina son ta idan har ka amince da hakan." Kallon shi Kawo Mamu ya ce, "Janna kake ko?" Murmushi ya ce, "A'a, Jano ne baba." Sake kallon shi ya ce, "Amma dai sunan nan ba na musulmi bane ko?" Ba fargaba ce, "I baba, ni ba musulmi bane. Jimawa a cikin musulmi da kuma zama tare da Hausa yasa ba a iya tantance gaskiyar waye ne, amma ni asali na ma dan bagwari ne." Gyara zama ya ce, "Wannan ai ba wani abu bane, ga ka yar mu ka ce kana so kuma mun baka har abada." Kallon shi Jano ya ce, "A'a baba, ba na har abada nake buƙatar ta ba. Zan faɗa maka gaskiyar abin da nake so daga jikin yarinyarka. Ba aure ya kawo ka ba dama?" Kallon shi ya ce, "To ban gane me kake nufi ba." "Yanzu zan fahimtar da kai baba," ya faɗa yana gyara zama sosai ba tare da tsoron komai ko fargaba ce, "Ni mutum ne da ya yarda da tsafi. Ina da wanda yake jibantar al'amuran rayuwata." Boka fa yake nufi. "Akwai wata babbar harka da na saka a gaba, nake son ganin na cimma burina a kai, amma ya faɗa min komai zai tafi daidai da zarar na samu budurwa ina neman ta ta duburarta. Ya kwatanta min kalar yarinyar da dama fallasa min kamanninta. Ina ganin yarinyar Nan kuma na tabbatar ita ce. Na faɗa wa bokana kuma ya tabbatar min ita ce sillar ƙara bunƙasar arzikina. Amma komai zai tafi yanda ake so ne idan na faɗa wa iyayenta komai da ita kanta yarinyar, dan ana buƙatar ku sani sannan ku amince 100%. Wannan shine ya kawo ni gare ku. Idan ba ku amince ba, to ku sani kun yi asarar babbar dama, don akan harkar nan a shirye nake da na kashe kuɗi daga miliyan 1 har miliyan 50 in dai buƙata za ta biya. Kawu Mamu da yana sauraren shi gumi ne ke keto mishi a zuciyar shi, addu'a yake su rabu lafiya don ya fahimci katon matsafi ne. Amma yana jin miliyan ta fara magana sai ya kalle shi da sauri ya goge zufar ya ce, "Miliyan 50 fa kace ɗan nan, kuma zaka iya ba da su?" Wani shaƙi murmushi yayi ya ce, "Sosai ma, zan iya yin komai domin ganin na samu abin da nake so." Allah ka mana tsari da irin mutanen nan. Kawu Mamu ma ba iyaye ne da zaka yi alfahari da su ba, ko ba 'yar da ka haifa ba. A ce mutum ya fito gwaro-gwaro ya faɗa maka ƙudurin shi akan wani naka, ina ga sai inda ƙarfinka ya ƙare. Abin kamar a almara, amma kuma ya faru. Ana irin wannan taɓargaza, me zai hana Ubangiji ya fushi da mu har ya dinga jarabtar mu da masifu iri-iri? Allah mun tuba ba dan halayen mu ba, ka mana gafara, domin kuwa kai mai gafara da kuma jin ƙai ne. Cikin jin daɗi kawo Mamu ya ce, "Wannan ai ba komai ba ne, dama ba ni na haife ta ba, yar dan uwana ce. Don haka in dai har zaka bayar da wannan kuɗin, to a shirye nake da na saka ta ta yi maka duk abin da kake so. Kuma dama ai yarinyar tana yan yawace yawacenta, kawo kuwa abin ba zai bata wahala ba." Duk da Hausar tashi da ƙyar yake gane ta, amma dai ya fahimci abin da yake nufi. Don haka ya kalle shi ya ce, "Ka amince kenan?" Cikin sautin shi na Fulatanci ya ce, "Ƙwarai kuwa Alhaji." Jinjina kai ya alamar gamsuwa tare da saka hannu cikin aljihu, wasu sababbin kuɗi ya fito da su yan jaka goma goma, ya dire mishi gaban shi yana faɗin, "Ga wannan naka ne, ka fara riƙewa kafin na sake dawowa." Sake zura hannu ya wani aljihun ya zaro wanda suka ninka wancan ya ajiye mishi ya ce, "Wannan kuma a bawa yarinyar ta yi buƙatunta, ta kuma tabbatar duk abin da za ta yi za ta yi shi ne don gyaran jikinta saboda amfani na. Ni zan tafi yanzu, zan dawo nan da sati ɗaya, lokacin na san ta gama gyaran kanta." Yana faɗa ya miƙe ya saka takalmin shi. Kawu Mamu da tuni hankalin shi ya tashi, kuɗin ya ɗauka yana waiwayen bayan shi yana zubawa aljihu. Ganin bai ma san me yake ciki ba yasa ya wuce kawai ya bar shi. Sai da ya buɗe murfin motar ya juyo ya ce, "Sunan yarinyar Zaituna ko?" Don bokan shi ya faɗa mishi a daren jiya. Cikin kiɗimewa kawu Mamu ya ce, "I'i, sunanta kenan Zaituna." Shiga kawai yayi ya tayar ya wuce. Kawu kuma cikin gidan ya shiga. Jumma na ganin shi tace, "Yanzu baban Jumare a waje ka barwa mana tabar masalan wani ya ɗauke." Da yatsa ya mata alama ta yi shiru, sannan ta biyo shi. Bukar shi suka shiga har sai da ya sake labule kafin ya kalle ta kamar mara gaskiya ya ce, "Ke ba tabarma ba, ki faɗi abin da kike so ma zan miki. Zauna ki saurare ni ki ji." Zaunan ta yi tana kallon shi da tambayoyi fal a ranta. Nan fa ya kwashe komai ya faɗa. Al'ajabi tare da jinjina rashin imanin mijinta ne suka rufe ta. Da mamaki ta kalle shi ta ce, "Baban Jumare, yanzu kuma kai ka amince da nufin mutumin nan akan yar dan uwanka? Baka tsoron abin da mutane za su faɗa? Sannan baka tunanin ma ko kashe ta za su yi? Haba, ka duba lamarin nan mana." Rufe ido ya fara zazzaga mata bala'i, wai yar dan uwan shi ce ai. Sannan kuma kullum ita ke faɗa mishi Zaituna karuwanci take. To miye yanzu dan an zo har gidan an nemi izinin shi? Ita dai hankalinta bai kwanta ba har sai da ya ce, "To wallahi idan ba za ki bani goyon baya ba, sakin ki zan yi. Kin ga dai yanzu ina da kuɗi, don haka ƙara aure ba zai min wahala ba." So lokacin kaɗai ta wayance ta nuna mashi ba komai kawai. Kuɗi ya tsakuro ya bata ya ce, "Wannan ku je kasuwa ke da ita, idan ta dawo ki siyo mata kaya masu kyau na kwalliya da ado. Sannan kuma ke ma kya fara taɓawa." Ya faɗa yana ɗauko jaka guda, jaka 10 ya bata. Ai sai ta ji kamar ya bata duniya. Nan fa suka shiga bushasha da kuɗi ana ta farin ciki. Misalin 8:07 na dare, tunda Hajiya na gidan shi yasa yau Zaituna bata tsaya cikin gidan ba, tare da iya suka fito kowa ya hanyar shi. Amma tana ganin iya ta ɓace mata magananta sai ta laɓe a cikin kwanar ta zauna a nan. Lutunan kawai take so ta gani sannan ta wuce gida. Duk motar da ta ji ta yi oda a ƙofar gidan sai ta leƙo da sauri, amma sai ta ga wani ne daban ba shi ba. Akalla ta ɗauki minti kusan 20 bai dawo ba, sai kawai ta yanke shawarar tafiya don ba ta so ta yi dare irin na jiya na jawo kanta masifa. Miƙewa ta jiki a sanyaye ta kama hanya, duk zuciyarta babu daɗi. Da haka ta isa gida. Tana zuwa kuma mamaki kuma ya nemi halaka ta, saboda Inna Jumma ce da kanta ta bata tuwo, inda kawo kuma har yake tambayar ta ta ƙoshi. Jumma ce ta ce, "Tashi ki ɗibi ruwa ki wanka ki zo za ki raka ni unguwa." Da mamaki ta kalle ta ce, "Unguwa kuma inna?" I tashi tashi ta yi tana mamakin canzawar mutanen. Ta zauna tare da su na tsawon shekara 12, amma abu makamancin wannan bai taɓa faruwa ba sai yau. To me suke nufi?
Ta tambayi kanta. Kar a zo ko salwantar da ke za su yi ma dan su huta. Wata zuciya ta faɗa mata haka. Da wannan wasu wasi ta samu ta yi wanka, sai dai babu wani sabulu mai kyau. Haka ta fito suka shirya suka fito. A daidaita suka samu ta kai su kasuwa ta aji. Kayan kanti ta siya mata, sai dai ba masu yawa ba, saboda tsadar su yasa ba su iya ɗaukar da yawa ba. Daga doguwar riga uku sai riga da siket biyu. Kayan kwalliya ta siya mata kala aka ɗaɗa da sabulu da man goge baki da sabbin takalma masu tsini. Daga nan suka wuce gida. Jummai na ji a ranta ita ma fa ta waye, a alhalin duk kayan da ake siye babu wanda ake yayin shi yanzu, duk tsofaffin yayi ne. Amma a haka take ganin ita ma ta zama cikakkiyar yar birni. Zaituna kasa bacci ta yi da suka ce wannan kayan ta ne. Ta nemi ta san dalilin su na canzawa, amma kawo mamu ya ce ai diyar shi ce ita ma. Zai iya yi mata komai kamar yadda zai yi wasu Jumare, wanda a wannan lokacin Jumare da ke kamar kanwa ga Zaituna dan ta bata shekaru 3, haushi kamar zai kashe ta. Har ɗaki ta samu Juma tana kuka wai ai yi wa Zaituna siyayya ita ba a mata ba. Nan ta bari nan ta bata haƙuri, tace ita ma gobe za ta amshi kuɗi wurin babanta a siyo mata. Da haka kaɗai ta yi shiru ta koma ɗakin su. Haka ta yi ta hattarar Zaituna tana zagi tana harara tana mata cilli da kayan da aka siyo. Sai da kawu mamu ya mata magana daga cikin bukkar shi ya ce zai ci uwa ta kaɗai ta shafa mata lafiya. Ko da Junaidu ya zo gida shiryawa ya sake fita. Bai zame ko ina ba sai gidan su Maryama. Yana zuwa kuma sai sun fita ba jimawa, amma ya yi nasarar ganin Huda a ƙofar gida da madara tana sha. Hannunta ya kama ya ce, "Huda ko?" Kai kawai ta ɗaga mishi. Murmushi ya ce, "Ina mamanki?" Sai da ta kalli hanyar da su Maryama suka yi ta ce yanzu suka fita ita da Tanti Ikilima. Nuna hanyar ya ce, "Kenan ta nan suka tafi?" I, ta faɗa tana sake ɗaga mishi kai. Miƙewa ya sa hannu aljihu ya ciro jaka 10 guda ya damƙa mata a hannu ya ce, "Wannan ki sha madara kin ji ko?" Da sauri ta fisge hannunta ta sakar masa kuɗin ta ce, "A'a, bana so, mamata ta hana ni karɓar kuɗin maza." Da mamaki ya ce, "To me yasa?" Tana kallon idon shi ta ce, "Ta ce wai ita za ta yi aiki don ta samo min komai da nake so." Murmushi ya sake ya ƙara miƙo mata kuɗin ya ce, "To ki karɓi wannan, ni bana cikin wanda ta hana ki karɓar kuɗin su saboda ni mahaifinki ne." Zaro ido ta ce, "Kai, ni fa bana da baba, mutane ma ce min suke shegiya, kuma suna cewa mama ta yar iska ce." Jim yayi saboda rashin jin daɗin abin da ya fito daga bakin yarinyar. Murmushin yaƙi ya mata ya ce, "To yanzu dai karɓi wannan, insha Allah lokaci yayi da zaki ga mahaifinki ke ma." Makale ka faɗa ta yi ta ce, "Idan na amsa mama za ta toye min hannuna da wuta." Lura da yayi da ba za ta karɓa ba yasa ya ce, "To shikenan, yanzu faɗa min me kike so na siyo miki idan zan dawo?" Rufe baki ta yi, tsoro ya bayyana a tare da ita, ta ce, "Dan Allah kar ka faɗa wa mamana na yi hira da kai, ta hana ni tsayawa da maza a waje." Tana gama faɗa ta ruga a guje ta yi cikin gida. Da kallo biyu ta shi kuma yana mamakin yadda Maryama ke tsaye kan tarbiyyar yarta, amma kuma ita tana zubarwa da yarinyar mutunci. Motar shi ta shiga ya nufi inda ya san zai ganta. Bai kuwa sha wahala ba ya sami Kilima zaune bakin wani dakali a Pacific tare da wani. Fitowa ya suka gaisa ya tambaye ta ina Maryama. Ɗakin da ke bayan ta nuna mishi ta ce tana ciki amma tana fitowa yanzu. Kallon ɗakin yayi ya ji zuciyar shi na neman bugawa, jiya kamar ya tura ƙofar ya shiga, amma kuma tsoron abin da zai gani ya sa ya kasa haka. Tsayuwar shi kuma ya jira ta shi ma dai wani ƙarin tension ɗin ne. Juya yayi ya buɗe mota zai shiga sai ji an fito daga ɗakin. Juyawa ya sai kuwa suka haɗa ido. Sam bata bata cikin yanayin farin ciki don fuskar ta a haɗe take. Bayan ta wani matashin yaro ne ya fito da ba zai wuce shekara 21 zuwa da 2 ba. Maryama kuma akalla ba ƙasar ba tana da shekara 26 zuwa da 7. Zai iya kiranta warin kanwar shi Umaima. Wani buhun haushi ne ya rufe shi, ya tsaya yana kallon ta har ta karaso kusa da Ikilima. Wannan matashin kam sai wasar baki yake yi, ya ba wa ɗaya abokin nashi hannu ya ce, "Saura kai, amma ba zan jira ka ba gaskiya." Miƙewa shi ma yayi ya shiga ɗakin. Sai ku Ikilima da ta juyo ta kalli Junaid ta ce, "Yallaɓai Junaid, sai an jima." Ɗakin ta shiga yana kallo suka rufe. Zaune Maryama ta yi bakin dakalin ita ma don jiran Ikilima, shi kuma wancan matashin ya wuce. Junaid ya bi shi da kallo kamar ya shaƙe shi, amma ya zai yi, duk abin da ya samu shamuwa watan 7 ne ya ja mata. Kallonta yake kamar zai haɗe ta, ita kuma ta haɗa fuska tana danna wayarta. Rufe murfin motar yayi ya tako ya zo gabanta cikin wani yanayi ya ce, "Yanzu dan Allah Maryama baki ji kunya ba?" A hankali ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Kunya kuma ta me fa?" Girgiza kai yayi ya ce, "Maryama, me wancan yaron zai miki? Idan dan kuɗi kike siyar da mutuncin ki, na baki kuɗi Maryama dan ki tsira daga rainin irin wannan yara. Idan kuma dan jin daɗi kike buɗe Farjin ki ga kowane ɗa namiji, domin Allah mai wancan zai iya yi maki. Me zai hana ki nemi cikakken namiji wanda zaki san ya shige ki har ma ya saka ki kukan daɗi ko na wahala? Amma wancan da ko kaciyar shi bata gama warkewa ba, tsiyar me zai tsinana miki? Ni fa da aure nake son ki Maryama, dan Allah ki taimaka ki aure ni, ko na kwana ɗaya ko na kwana ɗaya ne. Ni kuma zan yi ƙoƙari na ga na gamsar da ke ta kowane fanni har ki yarda da ki zauna da ni. Amma wannan abun kunya da mi yayi kama, yaron da na tabbatar kuɗin da ya biya ki shi kan shi ƙuruci yayi ya baki su, saboda shi dan na ƙawata mashi yin zinar. Duk da ba cikin hargage ke magana ba, amma ta tabbatar ran shi ne ya ɓaci. Miƙewa ta ita ma cikin ɓacin rai da fitar da hawaye a idonta, ta sa hannunta ta fito da kuɗi a rigar nononta ta warware su. Jaka biyu ce nuna mishi tai tana faɗin, kaga abin da ya bani wannan, kuma zan ci abinci da su na tsawon kwana 3 ni da 'yata. Malam, ka fita a harka ta mana, soyayya ce nace ba na yi, ka shafa min lafiya mana, ko ana so dole ne? Sai kuma ta fashe da kuka ta koma ta zauna kamar an tura ta cikin kuka ba tare da ta kalle shi ba take faɗin, ta ya kake tunanin zan ji daɗin rayuwata? Ta ya kake tunanin ina farin ciki da abin da ke faruwa da ni? Wancan yaron fa bai fi sa'an ƙanina ba na biyu, amma yau ni ce na kwanta yaron can ya nemi yanda yake so. Me ya amfanin rayuwata Janet? Me yasa iyayena za su yi min haka? Me yasa wannan mutumin da ko sunan shi ban sani ba ya tafi ya bar ni da yarsa? Me ya kamata na yi yanzu? Janet, ka fahimci wani abu. Duniya yanzu ba a taimako don Allah sai don abin da zaka bayar ko za a samu daga gare ka. Da irin haka ne aka lalata min rayuwata, kuma da hakan ne ma yanzu ake ci gaba da gurɓata min rayuwa. A hankali ya zauna akan dakalin cikin sanyi jiki ya kalle ta ya ce, Maryama, ki rayuwarki na da amfani, kuma tabbas yanzu rayuwarki a gurɓace take. Amma idan har kin so canzawa kuma kika bani dama, wallahi zan dawo sabuwar mace. Wallahi zan dawo. Kika bani dama, wallahi zaki dawo sabuwar mace kamar babu abin da ya taɓa faruwa da ke. Dan Allah Maryama, ki amince da soyayya da nake miki, wallahi babu nufin cutarwa ko sharri a zuciyata. Ni zan zama miji na gari a gare ki, sannan zan zama uba da za a yi amfani alfahari da shi ga yarki Huda. Ki amince ki bani linzamin ragamar rayuwarki, zan ɗauke ki na kai ki cikin ahalina kuma farin ciki na, ke ma za ki zama ɗaya daga cikin dangi na. Shiru ta yi sai yar shiga da kuka da take tana tunanin abin yi. Tabbas tun zuwan ta garin nan, a cikin manya-manyan mutanen da take jin labarin su a gari akwai ahalin Gaga, wanda suke ji da iko, matsayi da kuma naira. Ahali ne da ya tara 'yan boko sosai kuma bokon ta musu rana. Matsalar ta ɗaya shine tana jin tsoron shiga cikin babban dangi irin wannan saboda abin da ka iya zuwa ya dawo. Tana cikin wannan tunanin Ikilima suka fito suma. Saurayin wuciya ya yi inda Ikilima ta kalle su ta ce, Mary, kina nan dama? Ai na ɗauka kin tafi da na ga mutumin naki ya zo. Miƙewa ta yi tana ƙara share hawaye ta ce, mu tafi kawai. Wuciya ta ita kuma za ta wuce. Junaid ya ce, Kilima, don Allah zan iya sanin labarin Maryama, dan na fahimci abin na damunta kuma kamar tana yi ne ba don son ranta ba. Riƙe haɓa ta ce, ni rufa min asiri, wallahi ba zan iya faɗa ba maka komai ba a game da ita har sai ta bani izini. Kallanta ya ce, bi ma'ana dai kin san komai. Kwarai kuwa na sani. Sai da ya kalli Maryama da ke tafiya ko dan kwankwali babu a kai sai riga da siket ɗinta na atamfa ko waye babu waiwaye babu. Ya ce, to don Allah in har ke masoyiyarta ce ta gaskiya ki faɗa min asalin Maryam, ma'ana garin su, iyayenta, inda da inda suke zaune. Idan kika min haka kin gama biya na a rayuwa, ni kuma zan tabbatar na gyara rayuwar ƙawarki da yarda Allah. A jiya zuciya ta sake ta ce, ina ƙaunar Mary, ina kuma son ta da shirya kamar yadda nake so wa kaina. Ni labari na bai kai nata muni ba, dan ni na fito ne da son raina, asali ma ina gari ɗaya da iyayena, amma ita nata labarin akwai tausayi ciki, kuma sau da dama ina cewa ta sake komawa gida, wataƙila mahaifiyarta ta yafe mata, amma san ba ta saurare na saboda ta yi hushi ita. Don haka zan faɗa maka komai da ya shafe ta, ko da hakan na nufin za mu samu matsala. Na san daga baya za ta fahimce ni kuma ta yafe min. Bara mu ji tarihin Mary. Nuna mashi da galanta ta ce su zauna. Bayan sun zauna ta saita nutsuwarta ta ce, Maryama yar asalin garin Gaura ce da ke yankin Diffa. Tana rayuwa kamar kowa ita ma tare da iyayenta, ita kaɗai suka haifa a duniya, don haka suke matuƙar son ta, musamman mahaifinta. Tana samun duk wani abu da take so a duniyar nan. Mahaifinta na nuna mata gata duk da cewa ba mai ƙarfi ba ne. Tana karatunta na Islamiyya da boko, suna tsaka da rayuwarsu cikin farin ciki. Wata rana mahaifinta ya haɗari da moto. Munanan raunuka da ya samu ne suka jaza mishi kwanciya jinya na tsawon shekara 2 kwance a gida. Kafafun shi ba sa takuwa, haka ma ko zama baya iyawa sai kwanci.
Wannan rashin lafiyar tashi ita ta jijjiga Mary da mahaifiyarta, ta kai ta kawo sun cinye duk wani abu da suke da shi. Yan uwa kuma babu mai ƙarfin da zai iya ɗauke musu wannan nauyin. Sun shiga matsi da takura ta yanda Mary har karatunta ya samu matsala, da haka suke rayuwar babu daɗi. Rana tsaka sai wani ciwon ya taso mahaifinta a gaba. Bayan sun kai shi babbar asibiti ne aka tabbatar musu da hantar shi kuma ta samu matsala, yana buƙatar aiki da gaggawa. Haka ma ƙashin bayan shi a karye yake, da ƙyar dangi aka samu aka biya kuɗin da aka mashi scanning ɗin ma. Hakan yasa ido suka raina fata akan kuɗin da za a mashi aiki. Gashi an ce aikin hantar shi a Zandar za a yi. Kwanan su biyu a asibiti suka ce za su sallame su tunda ba su da niyyar biyan komai. A yammacin ranar Mary ta yi kuka sosai saboda ikirarin da suka yi na sallamar su. Bayan sallar magariba mahaifinta ya dinga wani abu kamar na fitar rai. Hakan ya sa hankalin su tashi. Mary tana kuka ta ce ita za ta fita ta nemo kuɗin. Babu wanda ya kula da ita saboda kowa ya ruɗe. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ni ma ni ba nake cewa ku lafiya.